صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، الحمد لله. Yau ranar Talata, ranar 21 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara 1446, daidai da ranar 24 ga watan tara a miladiya shekara 2024. Za mu ci gaba da karatun littafin Kitabul Kaba'ir insha Allah daga wannan masallaci ne albarka, masallacin tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello a garin Kaduna. Kuma muna cikin kabira ta 49, inda ake magana akan hukuncin idan Allah ya jarrabi mutum da wata jarabawa ko ta rashi, ya dinga kuka yana raki, yana nuna rashin mai da al'amuran shi zuwa ga Allah. To malam yana magana akan wannan ba ɗabi'an musulmi ba ne. Musulmi duk wani abun da ya same ka kana fawwala shi ga Allah, ko na samu ko na rashi, kasancewa komai na Allah ne subhanahu wa ta'ala. A yau za mu tashi a darasi na 65, haka ne? Darasi na 65, malam ya ce wa yukrahu al-julus lit-ta'ziya. Mun yi bayani akan wannan darasi makon da ya gabata, kuma Chief Imam ya yi ta'aliki akan bayanin da muka yi, don haka za mu karanta shi a gurguje ba tare da mun wani ɓata lokaci ba. Ya ce wa yukrahu al-julus lit-ta'ziya, ya ce hakan nan malamai suna kyamatan zaman karɓan gaisuwa, ya'ani wato an yajtami ahlul mayyit fi baitin, dangin mamaci su taru a wani gida, li yaqsidahum man arada ta'ziya, wai domin duk wanda yake son gaisuwa ya zo ya same su. Wa lafzu ta'ziya mashhurun, lafazin ta'ziya abu ne shahararre a yadda ake yin ta'ziya, me ake cewa wanda aka yi wa rasuwa. Malam ya ce wannan abu ne shahararre. Wa ahsan ma yu'azza bihi ma ruwina fi sahihaini an Usama bin Zaid. Mafi shaharan abin da ake yin ta'aziyya da shi shine abin da muka ruwaito a cikin Bukhari da Muslim daga Usama ibn Zaid radiyallahu anhu kala ya ce arsalat ihda banati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama lirrasuli tad'uhu. Ɗaya daga cikin ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta aika tana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa tukhbiruhu, tana ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama labari annabina laha fil mauti, cewa cikin ƴaƴanta ga wani ɗa daga cikin ƴaƴanta yana cikin gargara. Don haka tana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo, ga ɗaya daga cikin ƴaƴanta na cikin gargara. Wa qala alaihi salatu wassalamu lirrasul, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya cewa wannan ɗan aike, irji ilaiha, ka koma zuwa ga wannan diyatawa wacce ɗanta zai rasu, ka koma zuwa gare ta, fa akhbirha anna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ata, ka bata labari cewa duk abin da Allah ya karɓe to nashi ne, ba na kowa ba ne. Wa lahu ma a'ata, dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar to na Allah din ne subhanahu wa ta'ala, ba na kowa ba ne. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kuma komai da ka gani yana da lokaci a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Fa murha, dan haka ka umurce ta, faltasbir, ta yi haƙuri, wal tahtasib, ta maida al'amuranta zuwa ga Allah, ta jira lada a wurin Allah. Wa zakara tamamal hadith, aka kawo hadisin har zuwa ƙarshe. To abin da malam ke mana nuni a nan shine wannan lafazi ne daga cikin lafuzza na ta'aziyya. Ma'ana idan ka je ta'aziyya da larabci zaka yi wa mutum ta'aziyya, kana iya cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ata wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. To wannan shine lafazin da malam yake mana ishara a gare shi a yanzu, cewa ga yadda ake faɗan ta'aziyya da larabci idan ka zo jajanta wa mutane. Kalan Nawawi.
Al-Imam an-Nawawi rahimahullah wa nafa'ana Allah bi'ulumihi ya ce, fa hadha al-hadith, shi wannan hadisi da kuka ji, min a'zami qawa'id al-islam, yana cikin ka'idojin musulunci mafiya girma. Wannan hadisi da kuka ji wanda ya tattara karantarwa na addini al-mushtamila ala muhimmatin kathira, wanda wannan hadisi na ta'aziyya gashi gaba ɗaya bai kai layi biyu ba,
amma ya ƙunshi abubuwa masu muhimmanci min usulid dini, na daga tushen addini, wa furu'ihi, da furu'an addini, wal adab, da ladubban addini, was sabr ala nawazil kulliha, da yin haƙuri akan duk wani abin da ya sauko ko ya auko wa mutum na daga jarrabawa, wal humum, da kuma damuwa, wal asqam, da cututtuka, wa gairi zalika min al agradi, da wani wannan na daga abubuwan da ke aukuwa. Wa ma'ana qaulihi, ma'anan faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya ce inna lillahi ma akada, annabi ya ce lalle duk abin da Allah ya karɓa ai nashi ne. Yace annal Allah, cewa talikai da kake gani dukkan su na Allah ne. Lam ya'khudh ma huwa lakum, wannan rashin da aka yi maka, mahaifinka ya rasu, ɗanka ya rasu, matarka ta rasu, abokinka ya rasu, to wani abu ne wanda Allah ya karɓa, kuma ba ya karɓa abin da yake naku ba ne. Dama ran nan da ya karɓa ran nashi ne ai, da haka bai karɓa abin da yake ba nashi ba. Bal akadha ma huwa lahu, Allah ya karɓa abin da yake nashi ne, indakum, wanda yake a wurin ku, fi ma'anar ariya, kaman an ba ku aro ne. Wa qawluhu, inda ya ce wa lahu ma a'ta, abin da Allah ya bayar kuma nashi ne, ma wahabahu lakum, duk abin da kuka ga Allah ya baku, to laysa kharijan an mulkihi, ba wai wannan abin ya zamo mulkin ka ba ne, ya fita daga mulkin Allah. A'a, Allah dai ya ara maka ne. Bal huwa lahu subhanahu, duk abin da Allah ya baka da dukiyarka da ‘'ya'yanka da komai naka na Allah ne, ya fa'alu fihi ma ya sha'u, abin da Allah ya so shi zai yi game da wannan. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, komai ka gani to yana da lokaci a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tajza'u, to tunda dai komai na da lokacin shi wanda ba zai wuce ba, to ma'anan hadisin shine kada ku yi raki. Fa inna man qabadahu, duk wanda kaga Allah ya karɓi ran shi, faqadin qada ajaluhul musamma, ajalin shi ne wanda Allah ya ambata me fa ya cika. Fa mahalun ta'khiruhu, ba zai taɓa yiwuwa ka gani wanda kaga ya mutu yau a ce ai da sai gobe zai mutu ba. Aw taqdimuhu anhu, ko kuma wanda kaga ya mutu yau ka ce ai da jiya zai mutu amma sai yau ya mutu, kaga ba zai yiwu ba. Fa idza alimtum hadha kullahu, idan kun san duka wannan bayani, fasbiru, ku ya haƙuri, wa hatasibu, ku nemi lada wurin Allah, ma nazala bikum, na abin da ya same ku, wallahu a'lam, Allah shi yafi sani. Duka wannan bayani ne na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Wa an Muawiyah bin Iyas, wannan tabi'i ne, Muawiya ibn Qurra ibn Iyas al-Muzani, an abihi, ya rawaici hadisi daga mahaifin shi, a wato Qurra ibn Iyas al-Muzani. Kaga Qurra din shine mahaifin Muawiya, Iyas din kakan shi ne. Kenan abihi din shine Qurra ibn Iyas al-Muzani, wanda shi kuma sahabi ne wanda ya ji hadisi daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. An annabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, annahu faqada rajulan min ashabihi. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi wani cikin sahabban shi ya rasa, kamar yadda al-Imam Ahmad ya ruwaita da al-Imam An-Nasa'i. Annabi bai ga wannan bawan Allah ba, fasa'ala anhu, sai ya tambaya ina wane, bana ganin wane, ina yake, ina yayi? Faqalu, sai suka ce ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, ibnuhu alladhi ra'aitahu, ba ka gan shi da ɗan shi ba? To wannan ɗan nashi da ka gani halaka, ya rasu. Falaqiyahu nabi, Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da wannan sahabi wanda ya rasa ɗan shi. Fasa'alahu an ibnihi, sai ya tambaye shi, ina ɗanka da nake ganin ka da shi? Fa akhbarahu annahu halak, sai ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama labari cewa wannan ɗana shi fa ya rasu. Fa'azzahu alaihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai ta'aziyya, ya jajanta mai. Thumma qala, sannan Annabi ya ce mai, ya fulanu, ya kai wane, ayyuma kana ahabbu ilaika, cikin abubuwan nan guda biyu, bari a faɗa maka abu biyu game da wannan rashi da kai, sai ka faɗa cikin abu biyu ɗin nan wanne ka fi so. Na ɗaya, an tamatta bihi umraka, da Allah ya bar maka wannan ɗanaka ka ji daɗin shi tsawon rayuwanka, yaro ya girma har ya fara taya ka aiki, har kai ma ka manyanta baka iya komai, ya dawo ya kula da kai, haka ka fi so? Aula ta'ati, ko kuwa ka yadda da mutuwan nan da yayi, amma sakamakon da Allah zai maka tunda bai girma ka more shi a duniya ba shine la ta'ati gadan baban min abwabil jannati illa wajadtahu qad sabaqaka ilaihi. Face ranan tashin alkiyama, zaɓi na biyu shine ranan tashin alkiyama, tunda ka rasa ɗanka a duniya, ƙaramin yaro, kuma ka yi haƙuri, to ranan tashin kiyama za ka zo kowace ƙofa daga ƙofofin aljanna za ka tarar da wannan ɗan naka a bakin ƙofan, yaftahu laka, yana buɗe ma, yana cewa baba shigo ta nan. Kana cewa wannan ai ƙofar ba tawa bace, ce baba shigo ta nan, Allah ya baka. A zo ƙofar masu azumin nafilfilu, kai kuma baka azumin nafila, amma kuma ɗanka ya rasu yana ƙarami, kuma ka mai da al'amari zuwa ga Allah, ka haƙura, sai ka ga ɗan a ƙofar abin nan, yaya sunan ƙofar masu azumin nafila? Rayyan. To sai ka tarar da ɗanka a ƙofar Rayyan, sai ya ce baba shigo nan, sai ce a kai Rayyan aka rubuta, ni ba na azumi. Ce baba zo mu je, na tsaya maka, shigo ta nan wurin. Allah ya baka sanadiyan ka yi haƙuri akan rashin da kai. Ana nan haka zai taho, jazakallahu khairan. Ana nan haka zai taho ƙofar masu sadaka. To shi talaka ne, shi bai da kuɗin ma da ya sadaka. Ɗan ya ce baba taho ta nan wurin, rashi na da kai kai haƙuri ɗin nan, to zo Allah ya ban dama in cece ka, ka shiga ta ƙofar masu sadaka. Hakan nan ƙofofin aljannan nan gaba ɗayansu duk inda ya zo sai ɗan ya ce baba shigo ta nan wurin. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi wannan sahabi ya ce me ka fi so? Me ka fi so? Ka fi so ne Allah ya bakka da wannan ɗa naka ka more shi, ya maka aikace aikace, in noma kake ya taya ka, in kiwo kake ya taya ka, in me kake yi duk dai ya taya ka, har ka manyanta ba za ka iya aiki ba shi ya ci gaba da yi. Wannan ka fi so? Ko ka yadda Allah ya karɓi wannan ɗana ka ranar tashin alkiyama duk ƙofofin aljanna zai maka ceto, za ka bi ta kowace ƙofa daga ƙofofin aljanna. Wanne ka fi so? Ka more shi a duniya ko ka more shi a aljanna? Faƙala, sai wannan sahabi ya ce, ya nabiyallahi, ya annabin Allah, bal yasbiquni ila aljannati, ni na yadda ya riga ni zuwa aljanna, yaftahu hali, ya dinga buɗe min, wa huwa ahabbu ilayya, wannan shi na fi so. To kaga wannan hadisi ne ingantacce wanda ya nuna sakamakon wanda ɗan shi ya rasu kuma yayi haƙuri game da rasuwan wannan ɗa nashi, cewa bai da wani sakamako face ranar tashin alkiyama zai zo ya shiga ta ƙofofin aljannan nan gaba ɗaya. Qala fadhalika laka, Annabi ya ce to ka samu, an baka, ka samu. Faƙila, aka ce, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, hadha lahu khassatun am lil muslimina ammatan? Hadha lahu khassatan am lil muslimina ammatan? Aka ce ya Rasulallahi, to wannan tagomashi wanda ya rasa ɗan shi guda ɗaya, kaga yawancin hadisan da muka sani Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wacce ta rasa ‘'ya'yanta uku ko kuma duk wacce ta rasa ‘'ya'yanta biyu ta yi haƙuri ba ta da sakamako sai aljanna ko? Kaga yawancin hadisin da muka sani kenan.
In dai ka binne 'ya'ya biyu, hadisin ma yawanci ya fi zuwa akan mata, kika yi haƙuri to ke 'yar aljanna ce. To sai ga wani hadisi ya zo akan idan ma ka binne ɗa ɗaya kai haƙuri, kai ɗan aljanna ne. To shine sahabbai suka ce, to ai su dai abin da suka sani fa, to ga wata falala kuma ta zo. Suka ce, to ya Rasulullahi, wannan falalan na cewa duk wanda ya binne ɗa ɗaya yi haƙuri don Allah ɗan aljanna ne, shin wannan sahabin naka shi kaɗai ne ya samu wannan tagomashin, ko ko al'umman musulmi gaba ɗaya? Ƙala annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ballil musulmi na ammatan, wannan tagomashin na al'umman musulmi ne gaba ɗaya, kowa ya shiga cikin wannan falala. Allahu akbar. Falala ce wacce ake santa, amma kuma babu wanda yake so ta auku a kan shi, ko ba haka ba? Eh, ka tuna da 'ya'yanka yanzu, ba ga mu a masallaci ba, ka tuna da 'ya'yanka su daga kaje, in a mashin ka zo kana aje mashin ɗinka, in ma da ƙafa ka zo kana shigowa gidan kai sallama, za ka ji ɗan ƙaramin yaro ya taho, baba, baba, baba. To kawai sai a ce maka yana zuwa ɗin nan za ka ɗauke shi, kawai sai ya yanke jiki ya faɗi ya mutu. Yaya za ka ji? Ai da zafi, da zafi. Babu wani ɗan adam wanda ba zai ji wani abu ba a ran shi, dan har dabbobi ai suna ji, hatta dabbobi, ko kaza ce ɗan tsakonta ya mutu za ga ta damu, to ballantana ɗan adam. To kaga wannan wata falala ce wacce babu ɗan adam ɗin da yake fata ‘ya'yan shi su mutu. Da haka ita ba a fatanta, ba a neman ta. Idan in ta zo ne to sai ka yi haƙuri. Amma lalle ko da ɗa ɗaya mutum ya binne ya mutu yana da imani, sanadiyan wannan ɗa ɗayan zai mai ceton shi. Yasa zaka ji idan an zo ana yi wa mutum ta'aziyya, ɗan shi ya rasu, zaka ji ana cewa Allah ya sa mai ceton iyaye ne. Ba haka ake cewa ba? Zaka ji ana Allah ya sa mai ceton iyaye ne, saboda wannan wata falala ce wacce Allah subhanahu wata'ala ya keɓance wannan al'umma da ita, cewa duk wanda ya binne ɗa kuma ya yi haƙuri don Allah, to sakamakon shi aljanna. Wa an Abi Musa, daga Abi Musa al-Ash'ari, an annabi sallallahu alaihi wa sallama, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ga wani hadisin shi ma, annahu kharaja ila al-baqi', annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fita zuwa makabartar Baqi'a, fa atamra'atan jasiyatan ala qabarin, sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tarar da wata mata ta durƙusa a gaban wani kabari. Allahu akbar. Ta biki tana kuka. Fa qala laha, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mata, ittaqillaha, baiwar Allah, ki ji tsoron Allah, wasbiri, ki yi haƙuri, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri. Haka annabi ya ce mata, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri. Shi yasa ba a son mata na zuwa makabarta. Yake malamai sun yi maganganu har guda kusan uku a kai ko? Na'am. Malamai har sun yi maganganu kaman uku a kai ko? Abin da yawancin malamai suke kai, jamhurin malamai, shine ainihin ziyartar mace ta je makabarta. Ba fa zuwa binne mutum ba. Annabi ya hana mata za a je makabarta su bi gawa ri haka a tafi da su. A'a, yanzu ba za a je binne mutum ba. Babanta ne ya rasu cikin shekara ɗaya da ta wuce. Ta je makabartan ta mai addu'a. Abin da yawancin malamai suke kai suka ce halal ne. Ka san kalman halal dai ko? Halal ne. Ma'ana dai ba a aike ki ba. Ba a aike ki ba. Amma kuma in dai kin je ba za a ce kin yi haram ba. Amma babu wanda ya sa ki. To shine irin wannan hadisin. Annabi ya ganta ta je makabartan. Ya ce bai Allah ki ji tsoron Allah ki haƙuri. Kaga dai kalmar dai bai dai haramta mata kai tsaye ba. Kuma ya mata magana ta daina wannan kukan.
To sai yawancin malamai suka ce mace ta ziyarci makabarta halal ne yawanci. Malamanmu na mazhabar Hanbaliya zaka ga su sun yi magana akan haramun ne ta je. Duk wanda ya tuna cikin Fathul Majid ko sharhun Kitabit Tauhid, sharhu Kitabit Tauhid, ƙarƙashin hadisin la'anallahu zawaratil qubur, ai an yi bayani sosai ga maganan manyan malamai irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda suka yi magana akan haramun ne mace ta je ziyartar makabarta. To wannan ka gani fahimta ta biyu kenan. Sai fahimta ta uku, wanda wannan daga baya-baya ne aka samu malamai suka ɗauki wannan fahimtan, irin su al-Imam Shaukani da malamai da suka zo daga baya kamar irin su Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin Ahkamul Jana'iz, da ya magana akan mustahabbi ne mace ta je ziyartar makabarta, wanda kamar yadda ne bayani wannan shine ra'ayi na uku, kuma shine ma mai rauni, abin da yawancin malamai suke kai cewa halal ne, amma kamar yadda cikin Fathul Majid sharhu Kitabit Tauhidi haramun ne ma. To ala ayi hal an samu wa'annan saɓani na malamai, amma ba za ka manta da hadisin la'anallahu zawaratil qubur, ba za'iratu ba, shi bai inganta ba. La'anallahu zawaratil qubur, ko kuma anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la'ana zawaratil qubur. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinewa mata masu yawan zuwa makabarta. To kaga a nan wurin shine malamai suke ƙarawa junan sani a nan. Suka ce to hadisin la'ana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zawaratil qubur, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinewa mata masu yawan ziyartar makabarta. Sai malamai suka ce kun gani bayanin da ya cikin Fathul Majidi sharhu Kitabit Tauhidi akan cewa haramun ne zuwan su makabartan ya samu ƙarfi fa dan wannan hadisin. Aka ce ta yaya to? Aka ce to ka gani, kai idan aka ɗauki fahimtar ka na cewa su ziyarci makabartan mustahabbi ne, to a ina ne a shari'a idan ka yi mustahabbi, ka ƙara yin mustahabbi, ka sake yin mustahabbi, ka sake yin mustahabbi, sai Allah ya tsine maka? Dan la'ana rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine wa zawaratul qubur. Sai suka ce kenan ziyaran ba mustahabbi ba ne, domin babu inda yake a shari'a za ka yi mustahabbi, ka sake yin mustahabbi, ka ƙara mustahabbi, ka ƙara mustahabbi, sai a ce Allah ya tsine maka. Kana iya yin dai mustahabbi da yawa a ce ka yi makaruhi. Misali, sai ka zo ana so a tsawaita sallah da azahar, sai ka zo kai doguwar sallah da sallan azahar kai kaɗai, ba ma limanci kake ba, ka zo ka tsawaita, ka wahala, ka daɗe a tsaye, kai kanka ka gaji, sai ku sallah asar ka idar da azahar ɗin. Za sai a ce tsawaita karatun yana da kyau, mustahabbi ne, amma kuma ba a yadda ka tsananta wa kanka a addini ba. Daga mustahabbin tun da ka tsananta zai iya kaiwa makaruhi, amma ba tsinanne ba. Yawwa, ba a tashi daga mustahabbi a koma tsinanne. Suka ce to kaga wannan ra'ayi na mazhabar Hanbaliya yadda ya cikin Fathul Majidi yana fa akwai abun kula, yana da ƙarfi fa. Sai domin wanda suka ce mustahabbi ne, to ya za a kai mustahabbi, kai mustahabbi, kai mustahabbi, kai mustahabbi, Allah ya tsine ma. Suka ce kai. Ya ce waɗanda suka ce kuma halal ne, to gwamma gwamma su, wanda shine jamhurin malamai, wanda mu ma akan shi muke tafiya, ni ma da shi nake ba da fatawa cewa ya halatta mace je makabarta ziyara, ya halatta, ba wai a kwadaitar da ita ba ta je. To shi ma dai yana da nashi raunin, domin ina ne in kai halal, kai halal, kai halal, kai halal, sai ka zamo tsinanne. An gane? Sai dai ya ɗan fi sauƙi akan wancan ko? Wancan da wanda suka ce mustahabbi ne. To a ce kai mustahabbi, kai mustahabbi, kai mustahabbi, kai mustahabbi, Allah ya tsine ma. Kwata-kwata ba zai ɗauka ba karatun.
Amma ta yi kai halal, kai halal, kai halal, hadisin la'anallahu zawaratul qubur ya hau kanki, shi ma fa da akwai dai fassaran ba zai yiwu ba. Amma kaga waɗanda kamar yadda nake maimaitawa cikin Fathul Majid da aka yi magana akan haramun ne, to shine fa zai dace da hadisin. Saboda an ce mata kar ta je makabarta, sai ta je, ta ƙara zuwa, gobe ta je, jibi ta je, gata ta je, kuma haramun ne, sai ta shiga cikin tsinuwa. Wannan karatun zai fassaru a haka. Ala ayi hal, wannan duka saɓani ne tsakanin Ahlus sunna wal jama'a, waɗanda suka faɗi a cewa haramun ne malamanmu ne na tauhidi, waɗanda suka faɗi cewa mubah ne malamanmu ne Ahlus sunna, waɗanda dai ra'ayi mafi rauni shine wanda ya ce mustahabbi din ne, kamar yadda ya zo cikin Ahkamul Jana'iz. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fahimta. Amin malam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ya amata Allah, ya ke baiwar Allah, ittaqillah, ki kiyaye Allah, wasbiri, ki yi haƙuri. Qalat, ta ce, ya Abdullahi, ya kai bawan Allah. Bata san annabi ba ne ashe. Annabi ne fa ya ce mata ki yi haƙuri baiwar Allah. Sai ta ce maka, ya kai bawan Allah, inni anal hariyyi saqala as-sakla. Ta ce, ya kai bawan Allah, ni ne fa wacce nake cikin ƙuna, as-sakla, wacce ta rasa ɗanta. Ya zaka zo kana bani haƙuri na rasa ɗana? Bata san annabi ba ne ba fa. Qala ya amatallah, qala ya amatallah, ya ke baiwar Allah, ittaqillah, kin tsoron Allah, wasbiri, ki yi haƙuri. Qalat, ta ce, ya Abdullahi, kai bawan Allah, law kunta musaban azartani, inda kai ne ɗanka ya rasu, ai da ka bani uzuri. Qala, annabi ya ƙara cewa, ya amatallah, karo na uku, ya ke baiwar Allah, ittaqillaha wasbiri, ki kiyaye Allah, ki yi haƙuri. Qalat, ta ce, ya Abdullahi, ya kai bawan Allah, kad asma'atani, in dai kana so ka faɗa min magana ne, to ka faɗa min kuma na ji. Fansarif, ka tafi ka bani wuri. Bata san annabi ba ne. Tunda shi bai da jiniya ko bai da 'yan sanda da sojoji da suke raka shi. Ba bata ma san annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Qala fansarafa anha rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya ƙyale ta. To kaga shine malamai din suka ce, eh to wannan ya nuna cewa ziyartar makabartan ya halatta, tunda annabi ya tafi ya ƙyale ta ko, amma dai ya ce mata tashi, ta tashi, ta tashi, bata tashi ba ko, sai ya tafi ya ƙyale ta. Sai suka ce to ya halatta kenan, amma dai ba ya zama mustahabbi ba. Yawwa, ya halatta. Yace wa basara biha rajulun minal muslimina, wani muslim cikin musulmai ya hangi wannan matan, fa ataha, sai ya zo, fa sa'alaha, sai yake ce mata, baiwar Allah, ma qala lakin rajul, wancan mutumin da na ga yana miki magana, wai me ya ce miki? Shi ya san annabi, ita ba ta san annabi ba. Fa akhbarathu bima qala, sai ta faɗa mai ga abin da ya ce, wa bima raddat alaihi, ga abin da ta maida mai da martani. Fa qala ha, sai ya ce mata, a ta'rifinahu, wai kin san ko da wa kike maganan nan kuwa? Qala, ta ce, la wallahi, ta ce wallahi ni ban san ko waye ba. Qala, ya ce, wai haki kai canki, zaka rasulullah, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Fa badarat tas'a hatta adrakathu, matan nan te sauri, tana cikin sauri hatta kai wa manzon Allah, ta kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat, ta ce, ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, isbir, ka yi haƙuri. Qala, annabi ya ce, ai na mamanta, innama as-sabru inda as-sadamatul ula, ai shi haƙuri ana yin shi ne sanda aka yi maka abin. Da haka kina mun wannan martani mara daɗi, a take na yafe miki. Da haka maganin kin zo ba da haƙuri ni na mayi. Sallallahu alaihi wasallam. Ai innama yajmalu sabar, ma'ana kyan haƙuri, inda mufaja'atul musiba, yayin da musiba ta auku. Wa amma fi ma ba'ad, amma bayan haka fa yaqa'u menene asalu tab'an. Idan an daɗe to ai dama an riga an baka haƙuri, ka riga ka sace, an rarrashe ka. Wannan ya zo a cikin Musnad na al-Imam Ahmad da Bukhari da Muslim da sauran littafan hadisi. Wa fi sahihi Muslim, a sahihi Muslim, mata bin li Abi Talha, cikin manyan sahabbai jarumai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake ƙaunar su.
Wanda idan yaƙi yayi yaƙi, jihadi yayi jihadi, to za ga su kaɗai ne dakarai a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Talha, Abu Talha al-Ansari, shine ainihin mijin Ummu Sulaim, mahaifiyar Anas ɗan Malik, wacce sadakinta yafi kowane sadaki tsada a tarihin musulunci. Ita ce wacce Abu Talha ɗin ya zo ya ce yana son aurenta. Ta ce irinka kai babban mutum ne a Madina, ga daraja, ga asali, ga kuɗi, ga komai, irinka ba a mai da kai in ka zo neman aure, amma kuma gashi kai ba musulmi ba ne. Ya ce to ya za a yi na aure ka? Ta ce ni in dai kana so ka aure ni to sadaki na ɗaya ne, kai kalmar shahada la ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. In kai kalmar shahada ka musulunta shine sadaki na. Shine ya musulunta, shine sadakinta yafi na kowa tsada a duniya. To Abu Talha ɗin babban sahabi ne, kuma yana cikin sahabban da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amince musu akan iyalan shi. Dan kaga ba kowa ba ne zaka ce me ya shiga gidanka, ba kowa ba ne zaka ce me ka bar me amanan iyalanka. To shi wannan Abu Talha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar me amanan iyalan shi. Kissa ce mai tsayi bayan da aka dawo daga yaƙin Khaibar game da kissan Safiyatu bintu Huyay, Annabi ya amince da Abu Talha. Wannan sahabi ne babba, sahabi ne mai daraja, Allah ya ƙara yarda da su da mu gaba ɗaya. To wannan sahabi yana da ɗa, ka san ɗa akwai shiga zuciya. Sai ya rasu min Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ta haifan mai wannan ɗa, matan nan tashi da yake so, ga ta matar so, gashi kuma ɗan so, kuma sai ɗan so ɗin nan ya rasu, ɗan gidan matar so. Faƙalar li ahlihi, to da yake matar akwai ilimi, sai ta ce da akwai ilimi kuma akwai hankali ko? Ka san bayan ilimi kuma ba sai da hankali ba? Idan kuma akwai ilimi babu hankali, ai sai mutum ya zama bal'ama ɗan ba'ura. To ita ga ilimi ga hankali, sai ta ce wa 'yan gidan, la tuhaddithu Abu Talhata hatta akuna ana uhaddithuhu. Ta ce kar in ji wani labari, wani ya ba mijina labarin ɗan shi ya rasu, ku bari daga bakina zai ji. Ta tsawatar da 'yan gidan. Fajaha Abu Talha, mijin ya dawo, fa qarrabat ilaihi asha'an, ta kawo mai abincin dare, fa akala, ya ci abinci, wa shariba, ya sha abin sha, thumma tasanna'at lahu, sannan ta mai wanka, ta kwalliya ta fito, ahsana ma kanat tatasanna'u, ta kwalliyan da mafi kyawun kwalliyanta ta ja hankalin shi qabala zalika, fa waqa'a biha, sai ma da ya kwanta ya sadu da ita. Falamma ra'at annahu qashabi'a, da ta ga cewa mai gida ya ci ya ƙoshi, wa asaba minha, ya kusance ta, qalat, tace ya Aba Talha, tace ya kai Abu Talha mai gidana, ara'aita ay akhbirni, bani labari, law anna qauman a'aru 'ariyatahum ahla baitin, ka bani labari inda a ce wa'ansu mutane za su ɗauki kayansu su ba 'yan wani gida aro, fatalabu ariyatahum, sai daga baya masu kayan suka zo suka ce a dawo musu da kayansu, alahum an yamna'uhum, suna da daman su ce ba za mu dawo da kayan ba? Qala la, ya ce ba su da dama. Qalat Ummu Sulaim, sai Ummu Sulaim ta ce fahatasib naka, ta ce to ka nemi ladan rashin ɗanka a wurin Allah. Qala ya ce fagadiba Abu Talha, sai wannan sahabi wanda ɗan shi ya rasu sai ya fusata. Faƙala ya ce taraktini, shi ne kika ƙyale ni, hatta idza talattaqtu, sai da ne biji-biji, akhbartini bibini, sannan kike ce min ɗana ya rasu. Wallahi ya ce na rantse da Allah, la taglibini ala sabar, wallahi ba za ki rinjaye ni ba akan haƙuri. Fantalaka, ya tashi ya tafi, hatta ata Rasulallah, har ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu bima kana, ya bashi labarin ga abin da matata ta min.
Faqala Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, barakallahu lakuma fi lailatikuma. To Allah ya yi albarka a wannan daren da kuka yi wannan kwanciyar, a musanya muku da wanda ya fi wannan. Ya ce fa zakara hadis, ya ambato hadisin mai tsayi. A malam ya yanke hadisin, amma dai ma'anan hadisin a taƙaice, Allah ya yi albarka a wannan dare ta samu ciki. Allah ya ba shi ɗa namiji, ta haifan mai ɗa mai suna ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya sanya wa ɗan suna ma Abdullahi. Sai da Allah ya azarta wannan ɗa da wurin ‘ya'ya 10 duk sun haddace Alƙur'ani mai girma. Sanadiyan wannan haƙuri da rashin raki, wanda shine maudu'in karatunmu. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi, ma wutiya ahadun ata'an khairan wa awsa' min as-sabr. Babu wani kyauta wanda za a yi wa mutum wanda ya fi alkhairi irin Allah ya bashi haƙuri. Kaga wannan hadisi ne shahararre, yana cikin Muwaɗɗa Maliki ko kuma Bukhari ya ruwaita cewa babu kyautar da Allah zai maka irin haƙuri. Duk abin da kai haƙuri to zaka ci nasara. Wa qala Ali radiyallahu anhu, Ali radiyallahu anhu ya ce lil Ash'ath ibn Qais, ga Ash'ath ibn Qais lokacin da ake yaƙe-yaƙen nan. To wannan Ash'ath ibn Qais shi ma komanda ne daga cikin komandojin Sayyidina Ali. Yace innaka in sabarta imanan wa ihtisaban, lalle kai idan kai haƙuri kana mai imani kana mai neman lada, to ai ya fiye maka ko. Idan aka yi maka abu ka yi haƙuri kana mai imani kana mai neman lada. Wa illa in ko baka yi haƙuri ba, ka ce kai an maka wani abu kai wallahi baka yafe ba, to ana nan salauta kama taslul baha'im, ana nan abubuwa za su zo su rarrashe ka har ka manta da wannan musiban yadda dabbobi ke mantawa. Da haka idan aka yi maka abin da baka so ka ce wallahi baka yafe ba, nan da gobe da jibi da gata za ka manta. Idan aka yi maka abin da baka so ka ce ka yafe aka rubuta maka lada, shi ma nan da gobe da jibi da gata za ka manta. Ashe da wanda ka ce ka yafe ka yi haƙuri, da wanda ka ce wallahi ban yafe ba, duka magana ce ta ‘yan kwanaki ƙanƙani za ka manta. Sai dai wancan amin, wancan ka manta an rubuta maka lada, wancan kuma ka manta ba lada ba la'ada. Gara ka yi haƙuri, domin cikin hikimar Allah fa da yasa ake mantuwa fa. Kaga yadda muke karatun nan, a faɗi wani abin mu ɓata fuska, a faɗi wani abin mu murtuke fuska, a faɗi wani abin mu yi dariya, a faɗi wani abin mu yi murmushi, duk fa sanadiyyar mantuwa ne. Domin dukkanmu a nan da kake ganin mu, babu wani cikinmu wanda wata musiba bata taɓa samun shi wacce za ta hana shi dariya ba. Babu. Duk nan da ka gan mu, babu wani wanda wata musiba bata taɓa samun shi ba wacce za ta hana shi dariya. Ko dai ka rasa mahaifinka, ko ka rasa mahaifiyarka, ko ka rasa ɗanka, ko ka rasa wanka ko ƙaninka, ko ka rasa matarka, ko ka yi wani rashin lafiya wanda sai da aka fitar da tsammani, kana ta raki, kana ihu, kana jin jiki, ko ka rasa malaminka. Duka irin waɗannan musibu babu wani cikinmu wanda wata musiba bata taɓa samun shi ba wacce ya manta da wani abu sunan shi dariya. Amma cikin ikon Allah, in tafiya ta tafiya, tafiya ta tafiya, muna nan muna mantawa, muna sacewa, muna sacewa, muna sacewa, to wata rana sai kaga an zo ma gidan karɓan gaisuwa ana ƙyalƙyalewa da dariya. Na'am. Wata rana sai ka gani an yi rasuwa, cikin ƴaƴan nan da suke kuka babansu ya rasu, to sai ga in tafiya ta tafiya aka raba kayan baban, to wata rana sai ka ga cikin ƴaƴan, cikin wanda yake sheƙa kukan nan, to sai ya ga wata rana wani cikin agogunan baban ya sa guda ɗaya ya fito yana ƙwambo ya manta, ko kuma wani ya ɗauko motan uban ya shigo ya kunna ɗan ƙwairo a rediyo yana ji.
Ko kuma wani ya shigo ya ɗauko rigar baban ya sa ya tafi neman aure, ya manta. To wannan ni'ima ce, mantuwa ni'ima ce, domin inda ba a mantuwa da yanzu muna ta kuka. To ka gar da ake mantawa ko? Yawwa, sai mu ɗan dara, sannan kuma in mun tuna mu ɗan koka. To walakin sa'atan fasa'atan kenan. Yawwa, ana yi wannan kuma hikima ce ta Allah, dan da abinci ba zai ciyu ba, da babu wanda zai yi aure, da tuni duniya ma ta ƙare. Inda zaka dinga tuna damuwar da ka shiga ciki, ba abin da shi yasa in damuwa ta zo wa mutum sai ka ga duk ya lalace. To sai Allah ya sa tafiya na tafiya sai a manta da damuwan, sai ka dawo kai bulbul. To ko kai haƙuri dan Allah a rubuta maka lada, ko ka ƙi yin haƙuri a bakka babu lada, sai dai ka manta. To gara ma sanda abin ya faru ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlifna khairan minha. Ga Allah muke, ga Allah za mu koma. Ya Allah, ka ba mu lada a wannan musiba da ka jarrabe mu da ita. Ya Allah, ka musanya mana wacce tafi wannan. To ka gani, wannan ka riga ka lamunce wannan ladan. Daga baya kuma a zo a yi ta jaje, wannan ribar kafa ce. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye da mugun ji da mugun gani. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu daga mugun ji da mugun gani. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya tsare mana imaninmu, Allah ya tsare mana rayuwarmu, Allah ya tsare mana lafiyarmu, Allah ya tsare mana mutuncinmu, Allah ya tsare mana zuriyarmu, Allah ya tsare mana iyalinmu, Allah ya tsare mana dukiyarmu, Allah ya tsare mu gabaki ɗaya. Wa kataba hakimun ila rajul, wani mutum mai hikima ya taɓa rubuta takarda zuwa ga wani mutum, qad usiba bi musibatin. Wannan mutumin ya an jarrabe shi da wata musiba, sai wannan malami ya rubuta mai wasiƙa, yace innaka qad dhahaba minka ma ruzi'ta bihi. Yace ruzi'ta aynu qista, abinda aka tawaye ka da shi, tawayar da ka samu, wannan tawayar da ka samu, in kuɗinka aka sace, in gonarka ne ba menene, in ma dai menene, wannan tawayar da ka samu fa ta riga ta tafi. Fala yadhhabanna anka ma uwutta anhu wa huwa al-ajr. To kar ka yadda ka rasa dukiyarka, ka yi asara. To abinda Allah zai musanya maka da shi na ladan haƙuri, shi ma ka ɓarar. Kar ka yadda kai ɓari biyu. Ka yi rashi, sannan kuma ka fito kana ƙunduma a shari'a, biyu babu. Rashin nan fa da kai wallahi ya tafi. Dama abin da ya rage maka shine kai haƙuri ka samu lada a musanya maka a toshe wannan kafan, to kuma sai ka ƙunduma zagi. Shine yace kar ka yadda kai rashi biyu. Idan ka rasa wannan abin to kar ka rasa ladan da ake ba masu haƙuri. Yace wa qala akhar, wani malami yace al'aqilu, shi mai hankali, yasna'u awwala yawmin min ayyamil musibati ma yaf'aluhu al-jahilu ba'da khamsati ayyamin. Yace mai hankali yana yin abinda idan musiba ta same shi, shi mai hankali yana yin abinda a take sanda musibar ta same shi, to yana yin abinda jahili ba zai iya yi ba sai bayan kwana 5. Shi mai hankali in musiba ta same shi yana yin abinda jahili ba zai iya yi ba sai bayan kwana 5. Abu yana faruwa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, to Allah ya musanya min da wanda ya fi wannan. Shikenan ya manta da magana. Amma jahili fa ya fita daga masallaci, shi wannan ya san Allah, ya fita daga masallaci ya tara an sace mai takalmi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya dudduba ya dudduba ya ga babu takalmi, ko ya tsaya ma ya ga takalmin ƙarshe da aka bari wani cinyayye ne, ya gane lalle an yi mai exchange. Exchange ta hau kan shi. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Shikenan ya ɗan koma ya ga ɗan silifas na ₦300 ko 500 ya siya ya wuce gida. Da ya je ma ko matar shi bai bata labari ba, ya manta da wannan sabgar kwata-kwata. Kaga ya samu ladan shi. Abinda ake so a yi na kula, dan shi kuma Allah bai san rashin kula, Allah bai san halin ko in kula. A'a, ka fito kaga ba takalmi, kar ka zama dan ko in kula, sai ka ce to la'alla wani ya sa ne ya shiga bayi ko? Kaga ka nuna wa Allah ni'imar da ya maka ta takalmi kana santa. Shi Allah yana so in kai mai ni'ima, in yi maka ni'ima ka nuna mai kana so. Allah yana son wannan al'amari. Bukhari ya rawaito wata rana annabin Allah Dawudu alaihi salatu wassalam. Kaga Allah ya kawo sunan shi a Qur'ani, wa ataina Dawuda zabura. Yana wanka kawai sai Allah ya gwada shi, sai ya yo feshi na zinare, amma kaman abin nan, kaman fari, an san fara, kaman fari, feshi na fara ne suka tawo fur hakan nan na zinare. Sai annabi Dawud ya fara tattarawa, yana tattarawa. Sai Allah ya ce, bawan Allah, yanzu duk abin da na baka na mulki da mulki da annabci da ilimi da hikima da sauransu, amma kuma kana tattara wannan abin wanda kana da irin shi da yawa cikin taskanka. Ya ce ya Rasulallahi, ya ce ya Allah, ai in dai ni'ima daga wurinka ta zo ko in dai daga wurinka take, to ya Allah ne ban taɓa zama na wadata da ni'imarka ba, ina nan ina so. Allah yana son alkhairi idan ya maka ka nuna ka ji daɗi. To sai ka fita kaga an ɗauke ma takalmi, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ai nan na aje, to la'alla wani ne ya shiga bayi ko, to barin gani. Aka duba bayi babu kowa, aka ga to sai dai wani takalmi bulalle, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shikenan, nama nawa ne silifas, barin sa in tafi gida, ₦500, to gashi ka siya ka wuce gida, ko matarka bata sani ba. Gobe ka sa wani takalmin ka tafi kasuwa, abin ka manta da magana. Shikenan. To jahili ba zai iya wannan ba sai bayan kwana 5, saboda a nan wurin zai fara zirya daga katangan gaban masallaci zuwa katangan baya, sai ya safa da marwa kafa 14 akai, yana nema, yana kalle-kalle, yana tsaki, yana kwafe, yana amma dai Allah ya tsine wa wanda ya ɗau takalmin nan, yana menene, yana tafarfasa. Kuma duk in ya gama wannan energy nashi duk da ya karar ko ba fa zai ga takalmin ba ba. Sannan kuma idan ya koma ya je gida kuma ya fara ci. Kun san wani abu? Bari in karasar da minti 4 na, an nuna min saura minti 4. Wata rana na idar da sallah a masallaci, ranar an yi sa'a ina gida, na fito shi kenan lokacin sallah sai na shiga na ba da sallah. Na idar da sallah sai wani bawan Allah ya zo gabana ya zauna. Ya ce, malam, dan Allah ina so kai wa mutane wa'azi akan satan takalmi. Na zo sallah malam an sace min takalmi na. Sai na ce to, sai ce amma ka san wani abu? Sai ya ce a'a. Na ce to yanzu nan da ka ce ne wa mutane wa'azi kan satan takalmi, ai yanzu na idar da sallah ko? Waɗanda zan yi wa wa'azi kan satan takalmin to ba ɓarawan takalmi a cikinsu. Ko kun gane Hausa ta? A, ina ɓarawan yake? Ba ya tafi ba? To ku ɗin nan da idan an idar da sallah zan miƙe in ce jama'a ku ji tsoron Allah, kowa ya dinga sa takalmin shi, to duk cikin ku ba ɓarawo. Domin shi ɓarawon zai tsaya ne ya idar da shi? Ai shi ɓarawon idan ya zo zai shiga bayi ne. Idan aka yi raka'a ta farko ta biyu, in ya zo ya ga mai kyau sai ya sa takalmi sai ya ƙara komawa bayi. Sanda za a idar da sallar limami ya wa'azi kan satan takalmi da ba baya nan. Na ce kai malam yanzu da zaka ce ne wa mutane wa'azi, ai kamar na rena musu hankali. Kai ne ka zo kana sallah ka idar da sallan azahar sai wani ya zo ya ce malam assalamu alaikum ka dinga yin azahar. To wannan wa'azi ne ba azahar din na idar ba, kamar izgilanci ne. Ya ce babu ɓarawo a nan, duk nan da ka gansu sahun farko, kuma ga mutane sahun farko da na biyu. Ya ce duk cikinsu ba ɓarawon takalmi don ɓarawon ka ya gudu. Na ce shi wannan irin wa'azin nan ne da malamai ke yi ranar juma'a ko? Ka ga liman in ya idar da sallan juma'a ya ce to jama'a, ko kuma in liman ya zo ya hau mimbari, ya hau mimbari zai fara huɗuba sai ya ce jama'a na ga mutane ba su cika masallaci ba, a ji tsoron Allah a dinga zuwa juma'a da wuri. To wayannan da kake wa'azin ai sun zo.
Su waɗanda ake so a yi wa wa'azin zuwa sallan juma'a da wuri, su dama ba sa jin wa'azi. Su ne waɗanda za su sanya dadduma a hammata su tsaya a bakin transformer suna shan rake. Sai an yi kabbara sannan za su taho su yi ɗani ratatata, su yi ba da dadduma, su yi ɗani can mutum biyu, can mutum uku, can mutum ɗaya. Ana assalamu alaikum za su fisgi dadduman su gaba, kai kuma ka miƙe, to jama'a ku bani minti 2. Zan muku wa'azi akan zuwa masallacin juma'a da sauraron huɗuba. Duk wanda ya ji wannan wa'azin naka to ya ji huɗubar ka dama. Wa'annan wanda ba sa ji ai sun arci. Allah ya sauke. Bari mu tsaya a nan wurin, a karatun bai karewa, sai mu ɗauka da ƙultu ne ya ce ko? Qad ulima anna mamarra zamani yuslil al-musab. An san cewa tafiyan lokaci tana rarrashin wanda musiba ta same shi. Da haka bayan kwana 5 dole zaka haƙura. To gara ma ka haƙura tun ranar farko. Falidhalika amara shari'u bis sabr inda samatul ula. Sai mu tsaya nan, dan haka shari'a ta ba da umarni a dinga yin haƙuri yayin aukuwan musiba tun farko. Sai mu tashi insha Allah darasi na 66 a rana mai zuwa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu. Wanda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Na'am malam.
Kan maganar da ke gaban nan na ƙarshe akan maganar barayin takalmi. To malam, me solution? Saboda bayanan ka gaba ɗaya sun nuna kamar babu solution.
Wai yana magana ne akan yanzu, to kaman bayani na ya nuna fa babu solution akan barayin takalmi.
Akan wa'azi ma ba.
Kan wa'azi wa barayin takalmi. Yace kaman fa bayani na ya nuna babu solution fa. To amma wai abin da na faɗa jama'a, cewa shi ɓarawan takalmin sanda liman ya idar da sallah ya miƙe yana cewa jama'a a daina satan takalmi. Da Allah jama'a, ɓarawan takalmin kuna tsammanin yana nan? Ba fa yana nan. Shi wannan dai wa'azin sai dai kawai a ce wanda baya satan takalmi nan gaba kar ya fara. Ma'anin shi kenan. Kawai wanda baya yi to nan gaba dan Allah kar ya yi. Shine ma'anan wa'azin. Amma shi ɓarawan takalmi asali baya nan. Na'am.
Zai yi.
Na'am.
Shi limamin bayan ladan ya gama tada iqama.
Na'am.
Kafin ya biya fa ce to jama'a duk wanda ya san ya zo domin ya saci takalmi a gefe.
Ba sa nan ai. Ai na'am.
Mun sha kama wani lokacin da su ake fara sallah.
Oho, sai su fice daga baya.
Idan ai raka'a ta biyu ba ta farko ba.
Na'am.
Raka'a ta farko sun san cewa mutane Raka'a ta biyu da ta uku an shiga yawanci kowa na masallaci.
suna shigowa. Na'am.
Sai su nuna alwalar ta warware.
Daga nan sai su ɗau takalmin mutane. Allah mai iko.
Mafi yawanci ta suke amfani.
Na'am, abin da yawa.
Muna nan zaune a nan gurin.
Na'am.
Ma sha nan gurin.
Na'am.
Kawai sai yaro ya zo ya tsammanin ba kowa da buhun shi ya duka ta kan zai duka sai ya ga mu haka.
Subhanallah. Kaji, wai wani ma ƙofar liman ya zo. Kofar liman ya zo zai ɗauke abin nan, zai kwashe takalmin liman. Bai san liman suna kan kwana ba, ya duka zai kwasa, ya ɗaga kai sai suka ido huɗu, sai ya arce. Kawai sai dai a ta dai wa'azi kawai, tunda shi wa'azi ko ba za a ji ba ai akwai lada. Shikenan kawai ai wa'azi dan neman lada. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahumma salli ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Me kace?
Akwai cikin ɗalibanka wani ya ce ka sa suna cikin addu'a, suna da jika soja ne.
Na'am.
Ya daina kula gidansu gaba ɗaya.
Na'am, a cikin ɗalibai wanda suke wannan makaranta wani ya nemi a sanya ɗan uwansu addu'a akan Allah subhanahu wata'ala ya shirye shi akan abin da ya shafi zumunci. To muna fata Allah subhanahu wata'ala ya shiryi wannan bawan Allah ya riƙe zumunci. Mu ma Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da riƙe zumunci.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.